أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 8 ga watan 11, shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan sha ne kuma safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440 daidai. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Ubangiji ya sa Alƙur'ani kuma ya jagorance mu a nan duniya da lahira. To, ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan a cikin suratu Ali Imran kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To jiya kun san muna wani cikin gida ne. Gidan wane ne? Gidan Ali Imran. Gidan da Allah ya karɓi al'ada. Gidan da Allah ya karya al'ada da aka saba. An saba sai an yi aure, miji da mata sun sadu, sannan ciki ya fito. Haka ne musulmi ko ba haka ba? To Allah sai ya karya wannan al'ada. Yayyo mace cikin ya huɗu aka haife shi ba namiji. Wanda shi ɗaya ne shi ma tilo a duniya aka taɓa yi. Don haka muna cikin wannan gidan yanzu. Kuma jiya mun tsaya inda Annabi Isa ya iso duniya, da kuma maganar da ya yi da mahaifiyarsa, da ansan da ya bai wa mutanen mahaifiyarsa. Haka muka tsaya. To kuma idan an lura har yanzu a cikin mu'jiza da baiwa da Allah ya mata, bayan ya ambace ta ita kadai daga Bakara har Nasi, babu sunan wata mata sai dai kinaya. To sannan kuma akwai abin da Allah ya mata. Tun daga Bakara ana ce suratu wane, suratu wane, suratu wane. Annabawan nan akwai Yunus, akwai suratu Hudu, akwai suratu Ibrahim, akwai suratu Nuhin, akwai suratu gashi nan dai. Sai Allah ya ce mata suratu Maryama. Wannan ma mu'jiza ne mai zaman kanta. Sauran mata inda aka ambaci matan ma ya fi suratu Maryama din da ya tattara sai ce suratu Nisa, sai dai kinaya. Ba wata aka wa sunanta. A suratu Nisa aka tsaya kawai. Amma ita aka ce mata suratu Maryama. Kuma a suratu Maryama nan akwai annabawa da yawa a cikin ta ba wanda aka ambata. Farko kaga akwai Ibrahim, akwai Isma'ila, Musa da Haruna, akwai Idrisu, har Annabi Adamu akwai Nuhu, domin zuriyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh. Amma sai Allah yake suratu Maryama. Wannan mata ba karama ba ce. Allah ya mata baiwa a duniya gaba ɗaya. To don haka bayan ya zo ya yi wannan, to sai Allah ya ce to shi Isan wa rasulan ila bani Isra'ila. Manzo ne zuwa ga ‘'ya'yan Isra'ilu, ‘ya'yan da Annabi Yaqubu ya faɗa. Shi Annabi Isa alaihi salam, to Allah ya ƙara buɗe sa mizani. Don haka aka haife shi a Falastinu. Cocin da aka haife shi har yanzu Kiristoci suna nan suna ibada a ciki.
Wanda ake kiranta Kanisatul Mahadi, haka sunanta kenan, Kanisatul Mahadi. Kamar da aka ce wa yukallimun nasa fil mahadi, to haka suke kiran wannan coci Kanisatul Mahadi. Don haka tana nan a cikin Falastinu, a cikin garin Ariha ne ko ina ne, gashi nan ne, in dai kana da abu Kano za a riƙa nuna maka tarihi kullum aure. Don haka aka haife shi a garin Falastinu. To daga nan sai Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, shi manzo ne kawai zuwa ga bani Isra'ila, bai shafi wasu wanda ba bani Isra'ila ba. Don haka ɗan uwa musulmi, wa rasulan ila bani Isra'ila, kuma da ya iso ya fara wa'azin ya ce anni qad ji'tukum, ko in mun koma tsangaya mu ce inni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni ɗin nan Isa na zo muku da aya daga Ubangijinku, na zo muku bi alamati, da alamomi daban-daban wanda za ku tabbatar ni manzon Allah ne. Yace farko anni akhluqu lakum, ko inni akhluqu lakum, ni ina halitta muku wata halitta ka hay'ati tayr min at-tin, ko ina muku wata halitta, zan muku wata halitta wato min at-tin, daga laka, kamar yadda mai tukunya zai yi kwaɓa ya gina duk abin da yake so. Tukunya ne ko randa ko abun sa fulawa ne, ba haka ake yi ba? Yake to da lakan ne kuma zan muku wata halitta, amma halittar da zan muku, mutum mutumin da zan muku, ka hay'ati ɗairi, kamar siffan tsuntsu, kamar siffan jirgin sama. Kuma fa anfuku fiha, zan yi busa a ciki, eh, fa anfuku fihi, zan yi busa a cikin wannan gini da na yi na laka, da na busa shi, fa yakunu ɗairan, zai kasance tsuntsu, ko fa yakunu ɗa'iran, ismul fa'ili, zai kasance mai furgawa. Yawa kun ji abin da Annabi Isa yake yi. Wannan babin ilimi ne mai faɗi. Jama'ar musulmi, kaga da tsuntsaye kan suna yawo, to kuma abin da yayin nan tsuntsu ne a yake siffansa kamar siffan tsuntsu. Daga jirgi ma in ka duba siffansa kamar siffan tsuntsu. Kuma jirgin in an yi shi bai tashi sai an sa masa inji mai ƙarfi, ya burga, ya burga, ya burga, ya tafi ƙasa, ƙarfin sai daga jirgin sama. Isa ya ce to zan yi busa a cikin wannan tsuntsu, da na busa fa yakunu ɗairan, zai kasance tsuntsu mai furgawa, ko kuma ɗa'ira, zai zamo wani abu mai tashi. Jama'a kun ji abin da Annabi Isa ya fara yi kuma. Ɗa'iran, amma bi idinillahi, wannan duka da yardan Allah nake, in Allah bai yarda ba Isa ba zai iya yi ba. To wannan babi ne na kamfani na ilimi mai faɗi. Yau ga shi nan yadda ɗa'iran ɗin masu tashi sama ɗin suke da yawa yanzu. An ƙirƙiro, an ƙera daga kamfanin Annabi Isa alaihi salam. Yace wa ubri'ul akmaha, ko kuma ina warkar da makaho wanda bai gani. Da Annabi Isa ya yi addu'a sai ya shafa, sai makaho ya buɗe ido tangar, kamar bai taɓa makancewa ba. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa, ina warkar da mai ƙurajen kuturta ko mai albaras, mai kiricin ƙuraje ko mai ƙurajen kuturta. Wani wa uhyil mauta, kuma zan ina tada matattu ai magana da su. Jama'a kun ji. Yasa a wata ayar Allah ya ce mana wa innahu la ilmun lisa'ati. Wannan Isa zuwan ma wato akwai sanar da tashin kiyama a cikin ayyukan da yayi. Domin ran kiyama ai matattu ake tayarwa. Haka Allah ya fiye siffanta shi da wannan. Wa uhyil mauta, amma ya ce bi idnillahi. Duk wayannan abubuwa da umarnin Allah ne, da izinin Allah nake yin su. Sai ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, kuma zan riƙa ba ku labari bima ta'kuluna, da abun da kuke ci a cikin cikunan ku. Kun ji kwamfuta ta fara fitowa. In ka ci, Annabi Isa sai ce abu kaza, abu kaza kake a cikin ka, kuma ba maye ba ne, kuma ba ba ne. Amma yanzu ne tare ka ka ciyo dan fatenka a gida ka wuce shi, yau fate ka ci a cikin naka.
Yanzu ba za su ce maka maye ne kai. To Annabi Isa ba maye ba. Izini ne da Allah ya bashi, da baiwa da Allah ya bashi, da ilimi da Allah ya bashi. Yace zan ba ku labari bima ta'kuluna, da abin da kuke ci, fi butunikum, a cikin cikkunan ku, wa ma tadakhiruna, da abin da kuke ajiyewa, fi buyutikum, a cikin gidajen ku. Ka fito Annabi Isa ya ce abu kaza, abu kaza ka ci, kuma a gidanka ka ajiye abu kaza, ka ajiye abu kaza a gidanka a guri kaza. Amma na ilmin Annabi Isa ya ba kure shi ba ne, sai dai ayi abin da aka yi. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ya ce inna fi zalika la ayatan lakum. In kuna son ku yi imani, ai wannan alama ce gare ku wanda za ku tabbatar ni manzon Allah ne, in kuntum mu'minina, in kun kasance ku masu imani ne. Mutumin da ya yi Allah ya turo shi ya yi waɗannan abubuwa a gaban ka, tantama me za ka yi? A sai bi kawai. Sai ya ce mana:
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Ya ce kuma inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin wa musaddiqan lima bayna yadayya. Kuma ni Annabi Isa na zo ina mai gaskata duk abin da yake gaba gare ni da littafin da Allah ya sauka. In ji Annabi Isa alaihi salam. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, na littafin at-taura, don ya riga shi kafin ya zo. Kuma ni Isa wa li uhilla lakum, zan riƙa halatta muku, halattawa daga Allah, ba'd alladhi hurrima alaikum, shashin abin da aka haramta muku. Abin nan, fa bima naqdihim mithaqahum ko wani gun yana cewa haramna alaihim, menene? Sai ba shi ma ahallallahu lahum ko? Saboda zalunci da warware alƙawarin su Allah ya haramta musu da abun da yake halal gare su mai kyau. Sannan kuma wa min al-baqari wal ganami harramna alaihim shuhumahuma, har zuwa ƙarshe dai. Allah duk ya haramta musu waɗannan, duk suna ci. Annabi Isa da ya zo to Allah ya aiko ni, dama takunkumi aka musu, dama suna ci saboda tsiyar Yahudi. Yace to na zo in halalta muku ba'd alladhi hurrima alaykum. Yace kai wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Ko na zo muku fa da alama daga Ubangijinku inda za ku yi imani. Inna fi zalika ko fattaqullaha, to ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku bi ni, ni Annabi Isa, in gwada muku hanyar Allah. Sai ya ce:
إن الله ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم.
Allah nan, inna Allah, lalle Allah, rabbi shine Ubangiji na wanda ya halicce ni kuma nake bautawa. Wa rabbikum ko kuma shine Ubangijinku wanda ya halicce ku, wanda ya cancanta ku bauta masa. Haza in bautawa Allah. Haza kuma ku bautawa Allah, siratun mustaqim, wannan shine hanya miƙaƙƙiya sai aljanna. Sai ya ce:
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأنا مسلمون.
Kun ji dai abin da Annabi Isa alaihi salamu ya zo da su. Ya ce mana menene? Falamma ahassa Isa. Ka ji fa wa'azin da ya musu. Jama'a, akwai laifi a ciki? Sai suka yi gangan ko suka ce maganin wannan mutumin a je a kashe shi kawai. Ka ji kisa. Falamma ahassa Isa minhumul kufra. Lokacin da Annabi Isa alaihi salamu ya ji alaman za su bayyana kafirci a kansa su kashe shi, ya tabbatar da wannan, ƙala sai ya ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga addinin Allah? Ƙala al-hawariyuna ko hawariyawa wasu yanki ne jama'a daga cikin ƙabilar Annabi mu Isa alaihi salamu, kama a ce Sokotawa, Kanawa, Zazzagawa, ga sunan dai in suka dinga ƙirgawa.
Haka nau'in su yake. Suka ce nahnu ansarullahi, mu za mu taimaki addinin Allah ya kai Isa. Kafin wannan kuma akwai wata aya ina jin tana gaban mu. To a lokacin shi Allah yake wa idh auhaitu ila hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Allah ya aika waɗannan hawariyawa ya ce aikan da na muku shine ku yi imani da ni wa bi rasuli da manzona. Don ayoyin guda biyu, bi anna muslimuna ta gaban mu tace bi annana ko, to duka aya iri ɗaya ce. Don haka suka ce mun yi imani, washhad bi anna muslimuna, ka shaida Annabi Isa mu musulmi ne, mun miƙa wuya, za mu taimake ka akan addinin Allah. Sai ya ce
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Bayan Allah ya aika wanda sai rabbana, ya Ubangijinmu, in ji hawariyawan kenan. Ya suka ce menene? Amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar ɗin nan ma Annabi Isa. Shi ne ni shi ne littafin Injila. Suka ce wa Allah, in ji hawariyawa, suka ce mun yi imani da shi. Yace wata ba'anar rasula, wannan manzo da kace an aminu bi wa bi rasuli, to wata ba'anar rasula, mun bi wannan manzo, mun yi za mu taimake shi akan addinin Allah. Jama'a kun ji, kun ji hawariyawa. Fakatubna, ka rubuta mu, ka rubuta ya Allah. Yace menene? Ma'a shahidi ne, tare da masu shaida cewa annabin nan da ka aiko gaskiya ne, littafin da ka aiko Linjila gaskiya ne, mun yi imani da shi. Sai ya ce
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Suka kafiran Yahudawa wa makaru, ashe sun je sun shirya wani irin mummunan makirci, suna shawaran hanyar da za a bi a kashe Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ce wa makar Allah, Allah kuma ashe shi ma yana shirin maida musu makirci. Wannan gamuwan ai ba za ta yi daidai ba. Wallahu, Allah khairul makirina, in dai fiyayyen wanda zai tanadin mai da makirci ga mai makirci, to ba ai kamar Allah ba. Saboda in ga dama kafin ku gama shawaran sai ya kashe ku a wuri. To yanzu ne za ku je ku yi kulla shi. Don haka Allah ya ce to ku yi mitin mai kyau inda ku yi mitin. Sai ce
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
To lokacin ne da suka ce za su kashe Annabi Isa, ya ji labarin wannan. Don haka sai Allah ya ce idh qala Allah ko Annabi Muhammadu ka ba mutanen ka labari da suka gama shirin makirci su za su kashe Annabi Isa. Allah ya ce ya Isa, ya kai Isa, kar ka damu da wannan makircin nasu. Inni ni Allah da na yi ka, ai ya manta ma lokaci akwai alƙawarin su da Allah. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu. A tashin hankali ya same shi, ya manta. Yace ai alƙawarin da nan da maka yana nan. Inni ni Allah da kaina mutawaffika, ni ne zan karɓi ranka da hannuna kuma yadda nake kashe kowa. Kuma wa rafi'uka ilayya, ko mai ɗaukaka darajanka ne zuwa gare ni, ai kai mai daraja ne. Ga kuma alƙawarin da na maka, babu arnin da zan bari ya kashe ka. Wa rafi'uka ilayya, kuma wa mutahhiruka min allazina kafaru, ni mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafurta, ba za su ci maka ba, ba sa ne da su kashe ka ba, ni ne da kai na zan karɓi ranka. To mutahhiruka min allazina kafaru, kuma wa ja'ilul ladina tabauka, wayannan hawariyawa da suka bi ka, bani Isra'ila da duk suka bi ka akan gaskiya, wa ja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru, zan gwada maka abu ranar kiyama, zan sanya duk waɗanda suka bi ka fawqa alladhina kafaru, sama da kafirin nan, yawan kiyama, ranar kiyama. Wanda duk aka kora su wuta ai sun koma ƙasa, wanda kuma Allah ya sa su aljanna ai sun koma sama.
Yace to haka zan gwada maka ranar kiyama in ta Isa. Yace thumma ilayya marji'ukum, sannan kar ka damu in ma za su kashe kan ma ai za a koma wajen Allah, balle ma na maka alƙawari ni zan kashe ka da kaina. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makoman ku zuwa gare ni take. Idan kun zo fa ahkumu bainakum, ni ne zan yi hukunci a tsakanin ku. Ai ta kare, Isa ya koma gida in dai Allah ne da hukunci ko. Thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifuna, cikin abin da kuka kasance kuke sassaɓawa irin wannan har saɓani muni su ce za su kashe ka, ni ne zan muku hukunci. Sai ya ce
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Fa amma alladhina kafaru, amma wa'annan kafirai da suka shirya maka makirci, Allah ya ce fa u'adhibuhum azaban shadida, zan azabtar da su azaba mummuna mai tsanani. Kuma kun ji fi dunya wal akhirah, zan azabtar da su a nan duniya, sannan kuma zan azabtar da su in kiyama ta yi. Kuma idan na cafke su a kiyama, kai Annabi Isa, wa ma lahum min nasirin, ba su da mai taimaka musu. Wannan su ya kai. Sai ya ce
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani suka bi ka kaf ya kai Isa, fa yuwaffihim ujurahum wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, to Allah zai cika musu ladan su. Kowanne sai Allah ya ba shi aljanna. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimina, Allah baya son azzalimai masu irin tanadi mummuna ga annabawan Allah. Sai ya ce
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Zalika, duk abin da aka ambata na shine zalikal mazkuru, duk abin da aka ambata na labarin Annabi Isa nan, min ayatin lahi ko min ayati, yana daga cikin ayoyi da muka ba Annabi Isa, yana daga cikin ayoyi da muka ba Annabi Muhammadu labari. Kuma wannan labarin Annabi Isa wa zikril hakim, akwai wa'azi mai hikima a cikin sa, inji Allah. Ku ji yadda imani ya faru, ku ji yadda maƙiya imani suka yi, yadda masu imani suka goyi bayansa, yadda kuma Isan da masu imanin Allah ya ba su nasara. Wannan babu wa'azi mai hikima? Ku in annabi ku ya zo, ai an muku matashiya, za ka fi imani. Sai ya ce
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Ku kuma masu mamaki yadda Allah ya yi Annabi Isa na karɓar adalci. Jama'a, kuma wanda suka yi mamaki yanzu daga nan ma Yahudawa suka ce a ai wannan dan Allah ne. Haka ne ko ba haka ba? Wasu suka ce ba Allah ba ne, shi ne Allah. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? To Allah ya ce a mamaki me za ku yi don wannan? Inna masala Isa inda Allah, ai misalin Annabi Isa inda Allah, a wajen Allah, ta ɓangaren halittar Annabi Isa, kama sani Adama, ai kama sani khalqi Adama, kamar misalin halittar Annabi Adamu ne. Idan ba ku sani ba, shi Adamu khalaqahu min turabi, mun halitte shi da ƙasa, ƙasa muka yamuɗa muka halitta shi. Da muka halitta shi, sun maƙala lahu kun, muka ce Adamu ka kasance mutum, fa yakunu, sai dinga kasancewa. Da wannan kun ɗin Allah ya ce masa umarni, shi ya kasance mutum. Har yau mutum bai tsaya a kasantuwa ba. Kwa daina haihuwa daga kun ɗin nan. Fa yakunu, mutum sai ta yaɗuwa kawai a bayan ƙasa daga Annabi Adamu. Wannan ya haihu, wannan ya haihu, wannan ya mutu, wannan ya tafi, wannan ya gada, har kiyama ta tsaya haihuwa ba za ta tsaya ba. Amma kun ji aikin Allah ya gama da ɓangaren haihuwa tun daga kun ɗin nan. Shike nan, in kaga ya dawo ɓangaren haihuwa, to sai dai kisa ne a ƙwarai kuwa. Amma maganan a fito ya gama. In kaga ya dawo, za a ɗauke wani. Ya gama har tashin kiyama, ya gama da wannan babi, ya gama da wannan ministry ɗin. Sai ya ce
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Ya Rasulullah, kai annabi Muhammad ya sha labari, mu ma mun sha. Yace to wannan labari da muka baka ya Rasulullah, alhaq gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka, babu shakka haka akai. Fala takun minal mumtarina, kar ka kasance daga cikin masu shakka annabi Muhammad. Haka mai imani ma kada ya kasance masu shakka. Don haka sai mu bi annabi Muhammad akan wani. Sai ya ce
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Kaji ma ashe su Yahudu da Nasara akan wannan labari ba su yadda ba. Duk abin da aka gaya musu ba su yadda ba. To sai Allah ya fa in menene fa man hajjaka fihi, duk wanda ya kuskure ya maka jayayya annabi Muhammadu ga labarin nan da Allah ya baka, kai kuma ka zo ka ba da shi, min ba'di ma ja aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na labarin alqur'ani ne, shine ilimi din. To fa kurka ce da shi ta'alau, ku zo mu haɗe. In kun zo nada'u abana ana, mu za mu gayyaci ƴaƴanmu, wa abana aku, kuma ku gayyaci ƴaƴanku, wa anfusana, mu zo da kanmu, wa nisa'ana, mu gayyaci matanmu, wa nisa'akum, kuma ku gayyato matanku, wa anfusana, mu zo da kanmu, wa anfusakum, kuma ku zo da kanku. Ma'ana ku zo ƙwanku da ƙwarƙwatan ku, mu zo da ƙwanmu da ƙwarƙwatan. Mu samu wani fili mu gane tunda da kun ƙaryata. Sun manabuta hil, sannan daga cikinmu kowa ya ƙanƙantar da kai, mai wani abu a zuciyarsa ya cire, Musa Allah kaɗai da mu da ku mukulisan. Daga nan in mun gane akan Allah, fa naj'al, sai mu sanya la'anatan Allah, tsinuwan Allah ta tabbata alal kadibina, akan makaryata tsakanin mu annabi da ku. Mala abu ya yi zafi, ya yi zafi. Ai ba wa kasa ba ne, kafirci ne suka yi. Sun san in an yi ba za su kwashe lafiya ba kuwa, domin littattafan su kaf sun ba su labarin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun san yadda yake. Kaga dai ai magana ta yi nisa ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Ai sun sani ba za su zo ba, don yanzu zo kwanan ya ƙare. Suka kuskura aka yi wannan mubahala, a da wuya su koma gida. Kaga da mu annabi Muhammadu, ai sun sani inna hadha, lalle wannan labarin da aka zuwa maka na annabi Isa ka ba da labarin nan, la huwa al-qasasul haqq, shi ne labari wanda yake mai gaskiya. Duk wanda yake wajen sa ba gaskiya ba ne. Wa ma min ilahin, babu wani abun bauta da za a tattara a bauta masa illa wa illa Allah, sai dai Allah. Kaji abin da Allah ya faɗa masa, wa min ilahin illa Allah wa inna Allah, lalle Allah la huwal azizul Hakim. Allah mabuwayi ne, in ya tashi kama mutum babu wanda ya zai gagare shi. Al-hakim, goni ga tsara dokoki, goni ga tsara bayani, goni ga ba da kissa, goni ga wa'azi. Allah kenan. Sai ya ce
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
za su zo ne Fa in tawallaw, idan suka juya baya suka tsorita, to su tafi, fa inna Allah alimun bil mufsidina, tsakanin kai da su Allah ya san maɓarnata masu kariya. Sai ya ce
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Tunda wannan bai yiwu ba, Allah ce ko ka ce musu da ya Rasulullahi, ta'alau, ku zo, ya ahlal kitab, ya ku masu littafi. In ka ji an ce ya ahlal kitab da Qur'ani, masu attaura da Linjila. Yace to ku zo, wato in kun zo menene mu zo, ku zo mu haɗu ila kalimatin, zuwa kan wata kalma wanda wannan kalma in mun haɗe ta akai ta zama sawa'in bainana wa bainakum, da mu da ku mun zama ɗaya, ma'anar ta kenan. Kai ne musulmi, sai ga musulmi dan uwanka, a shi kenan kun zama ɗaya. Shi ne ke cewa ga shi mutum biyu ne, amma sai ka ce mu ayi da kai ɗaya ne. Kun ji kalma, wancan musulmi, wannan musulmi, ai sawa'in bainana wa bainakum. Kalmar Allah na'budu illa Allah, kar mu bauta wa kowa, kar mu bauta wa komi illa Allah, sai Allah. Wala nushrika bihi shay'an, kar mu haɗa shi da komi, ba ma kowa ba, komi kar mu haɗa shi da Allah. Jama'a kun ji, wala nushrika bihi shay'an, kuma wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada shashin mu, mu dukkan mu halittan Allah ne, kada shashin mu ya riki shashi arbaban, su ne abun bauta wanda za a riƙa su, za su tsara mana addini. Shashin mu kafi haka min dunillahi, koma bayan ga Allah. Wannan aya ta nuna Allah wahdahu shi kaɗai ke tsara addini. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arba, amma da kai da abokin halittanka wanda aka halicce ku tare, ya fi ka karatu, daidai kuke, babba ne, ƙarami ne kai, sai ya kuke aikin ku taru ku bi abun da Allah ya tsara ne. Shine wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Fa in tawallaw, idan suka juya baya suka ki wannan gayyata, fa qulu shahadu, to kai annabi, kai da mutanen ka sallallahu alaihi wa sallama, ka ce da su ku shaida bi anna muslimuna, mu dai ko kun juya mu musulmi ne, mu mika wuya zuwa ga Allah. Kun ji musulunci ba? Sai ya ce
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Haka. Allah ya ce ya ahlal kitabi, ka kira su dai annabi, ya ku masu littafi Yahudu da Nasara. Ya ce musu menene? Lima tuhajjuna fi Ibrahima, wai don me kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Ku ɗinnan ku ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko ba Nasare, kuna jayayya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama akan haka, kuna masa alfahari, ai ku addinin Ibrahim kuke, addinin Ibrahim ba Yahude ne ko ba Nasare. Ta can Allah ya buge musu, yace annabi ka ƙyale su, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasara ne. Ana gaban mu, ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, musulmi ne, kamar yadda ku kuka ce washhadu bi anna muslimuna din. Yace to lima tuhajjuna, don me kuka doge kuna jayayya kan Annabi Ibrahim, kuna ce na ku ne, alhali wa ma unzilat at-tauratu, ba a saukar da at-taura ba, wal injilu da injila, illa min ba'di, ay illa min ba'di mautihi. Shi at-taura ma bai san an saukar da ita ba, in dai ba littafin sa ne ba shi labari, kamar yadda littattafai suke ba da labarin junan su ba cewa akwai littafi kaza na zuwa ba, to ai bai san ya an yi at-taura ba, wal injilu bai san an yi injila ba, illa min ba'di, sai bayan mutuwarsa. To ta ina yayin addini da addinin Yahudawan Annabi Musa ya zama ba Yahudi? Ta ina yayin addini da addinin mutane Annabi Isa da suka ce nasara ne har ya zama ba nasara? Amma yaya za ku doge akan jayayya cewa Annabi Ibrahim nasa ne, kuna jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Wa ma unzilat at-taurat wal injil illa min ba'di, afala ta'qilun? Hakan bai isa ku yi hankali ku gane ƙarya kuke yi ba? To ni at-taura da injila bayan annabi ya ta saukar da ita, bayan Annabi Ibrahim aka haifi Annabi Musa, bayan Annabi Ibrahim ya mutu aka haifi Annabi Isa. Ina yayi addini irin wannan da kuke yi yanzu? Babu. Domin addinin su ya saba da taura, addinin su ya saba da injila. Sai ya ce
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na. Ha antum, ku inna Yahudu da Nasara kenan. Ha'ula'i ko wa'annan Yahudu da Nasaran nan, hajjatu, kun yi jayayya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama fi ma lakum bihi ilmu, wato wannan ma ta farko ta tabbatarwa cikin abin da kuke da ilimi a kai, shine at-Taura da Injila. To falima, don mi, hajjuna, kuma kuke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama fi ma laysa lakum bihi ilm, cikin abin da ba ku da ilimi a kansa? Don mu bi irin wannan jayayya ya kullu da Nasara. Sai ya ce wallahu, Allah ya alamu, shine ya san komai, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku da sanin komai. Sai ya ce
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Da kuka ce annabi Da kuka ce wa Annabi Muhammadu Annabi Ibrahim naku ne kuma addinin Annabi Ibrahim kuke yi, Allah ya ce ƙarya kuke yi. Ma kana Ibrahim yahudiya, Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, sai na ya haɗu Yahudawa. Wala nasraniya, Annabi Ibrahim bai kasance ba Nasari ba, sai na ya haɗu da Nasara. Yaushe ya zamani da Annabi Musa? Yaushe ya zamani da Annabi Isa? Kaga ƙarya ta tabbata. Yahudiyan wala nasara, walakin, sai dai harfi istidrak, shi kana hanifa, ya kasance ba hanife ne. Addinin da kuke yi kun bar na Attaura, kun bar na Injila, ba Allah ne ya tsara shi ba. Shi ko Ibrahim hanifa, yana bin addinin da Allah ya tsara, ya mai da al'amarinsa zuwa ga addinin da Allah ya tsara, kuma har musliman, shi musulmi ne. Jama'a, kun ji Annabi Ibrahim musulmi ne. Musulmi ya ji daɗi. A wane da gaske baka tsaya wata kan ba kai musulmi ne, addinin ka musulunci. Sai da kaje kai waye ka ce ni musulmi ne, an sani waye kai ka ce ni musulmi ne. Magana ta kare. Yace wa ma kana ko a Annabi Ibrahim wa ma kana min al-mushrikina, bai kasance mushriki wanda yake cikin rarrabe-rarraben nan ba. Sai ya ce
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah ya ce to bari ka gaya musu Annabi Muhammadu, inna aulan nasi bi Ibrahima, mafifici a cikin mutane a wajen Annabi Ibrahim a rayuwarsa kaf, lallazi na taba'u, su ne wanda suka mara masa baya, suka bi shi, suka addini tare. Da ya tsallaka sai ce wa hadan nabiyu, da wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi ya ba da labarin Annabi kai shine ma ya roƙa a Makka, sai a saukar da manzon, ko ba haka ba ne? Yace a saukar da wannan manzon, wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Shine ma yayi roƙo wajen Allah a kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ce mafifita a cikin mutane kaf lallazina tabauhu, wanda suka mara masa baya suka bi shi lokacin addininsa. Yace wa hadan nabiyyu, da wannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ni wallazina amanu, da wanda suka imani da Annabi Muhammad. Kaji mu ma mun fi su a wajen Annabi Ibrahim. Wallahu, Allah waliyul mu'minina, Allah shine mataimakin masu imani. Allah ka taimake. Sai ya ce
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, wasu yankin jama'a daga cikin Yahudu da Nasara sun yi buri inda sun samu dama, law yudilluna kun, da sun ɓadda ku, a dai lahira ai mutuwar kasko, ku shiga wuta, ku shiga wuta, abinda suka so kenan. Allah ya ce wa ma yudilluna ko duk makircin da suke kulla musulunci a duniya, duk makircin da suke kulla musulmi a duniya, wa ma yudilluna, ba sa ɓadda kowa illa anfusahum, sai kansu. Duk kwanakin baya Ko ba haka ba ne? Takalma ake yi juji mai dogon dunduniyar da aka yi, da suka ga kamfanonuka sun yi takalma masu dogon dunduniya, sai kamfanoninsu suka yi tunani, a to ai za su iya ɓadda mutane a nan. Sai a raba Ƙur'ani a yi ƙarami nan kashi ɗaya, nan kashi ɗaya, sai a sa dunduniya. Ai sun san duk wanda ya taka Ƙur'ani da gangan ba musulmi ba ne. Suka yi ta sawa a takalma jama'a, ba ai haka ba a ƙasar duniyar nan. Musulmi ya siya da takalmi yana takawa bai sani ba. To la yadurrukum kaiduhum shay'an. A cikin wannan sura ce ma Allah faɗi wannan kalma. Duk kaidin da suka yi wannan ba zai shafi su ba. Yo in an sa maka takalmi ƙarami a nan, ƙarami a nan, har takalmin ya mutu baka da labarin Qur'ani, yo baka da alaki ko ɗigo ɗaya. Da Yahudu da Nasara ya ji kunya. Kai hanyoyi na iri iri mara. Haka ne ko ba haka ba? Aka zo aka yi ta bugo kuma ayoyin Qur'ani cikin atamfa, cikin wane ne, wai duk dai musulmi su kafirta. Allah ya da kullukum kai da ke irin wannan duk ba zai cutar da ku ba, ba zai rage muku imanin ku ba. To in har ka mutu kana sa Qur'ani a cikin irin takalmin da suka koye nan, baka san da shi ba, alaki ko ne ƙwayan zarra ba. Allah ba zai maka hisabi a kai ba. Amma ga shi ga ka, kai ba za ka taka shi ba. Dole ta ku ne? Ko aya da ka gani gaban ka, wala tsallakawa za ka yi. Ko kuma ma ba za ka tsallaka ba, sai ka tsaya ka ɗauki ka ce wannan ayar Qur'ani ce. Haka ne ko ba haka ba? Amma to an sa baka sani ba ka taka, ai ba Yahude ba Nasara ya ji kunya a banza ne. Yan ma musulmi. Sai ta menene? Wa ma yudilluna, ba kowa suke ɓatarwa da irin wannan abubuwa illa anfusahum, sai kayunan su, wa ma yash'uruna, amma ba su sani haka. Sai da zuwa game da Allah. Sai ya ce,
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayatin lahi, don me kuke kafircewa ayoyin Allah? Wa antum alhali ku ɗin nan Ahlul kitabi tashhaduna, ku fi kowa inda za a tsaya a bayyana shaida cewa Alqur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad gaskiya ne. Don littattafan ku duka sun gaya muku, har ma aka ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Yadda littattafan su suka siffanta siffan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, gashi ba lokaci ɗaya suka yi ba, amma in sun game da Annabi Muhammadu za su ce wannan Muhammadu nan ne. Ko ka ga za ka gamu da ɗanka a hanya ka ce baka gane wannan waye? Kun ji misali wajen Allah. Littattafai sun ba saboda tsabar siffar Annabi da littattafai suka faɗa. Allah ya ce sun san shi kamar yadda suka faɗi ƴaƴansu. Ita ne.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu Nasara, lima talbisuna al-haqqa, don me kuke shuɗa gaskiya bil batil ko da ƙarere, da abin da Allah ya saukar da abin da wanda ba Allah ya saukar ba, don me kuke shuɗan yaki a duniya? A sai kenan in ga Allah kuma za ka kawo wani ka jera da Allah ka ce duk za ka bauta musu. Don me kuke irin wannan? Lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa, kuma ku zo kuna koyi gaskiya ku take ta, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Wato Allah yana jin haushin Yahudu da Nasara saboda take gaskiyar da suka yi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Har ma wani gun yana cewa yana roƙon su, wala takunu awwala kafirin bi. Ga Qur'ani na auko, Yahudu da Nasara, tunda kun san da shi, kar ku kasance ku ne farko masu kafirce Alqur'ani. Ku masu ilimin sa kun kafirce masa, to yaya wanda bai taɓa jin labarin sa ba? Sai ya ce,
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Kun ji dai hila iri-iri. Suka fito da wata hanya kuma, wa qalat ta'ifatun min ahli kitabi ko wata yankin jama'a kuma daga cikin su Ahlul kitabi suka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari.
Ku je ku shiga musulmin nan da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku nuna kun yi imani da su a farkon yini. Ku ce ɗaya kuke don ku samu mashigan da za ku ɓadda su. Wa kuru akhirahu, ƙarshen ranar ku kafurce wa abin dama imanin da kuka yi na ƙarya ne don ku ɓadda su. Idan kuna musu irin wannan yaudara, la'allahum yarji'una, don su komo cikin addinin su, ku zama da su addinin kan ni yahudu da nasara. Sai ka samu sun shiga mutane har sallah suke yi. Abin da ya kawo su ba su samu ladan su ɓadda masu sallah suke so. Suka fara kashe-kashe, ana ce a ba abu kaza, ba za a yi sallah ba, a duka irin su ne. Irin su ne. Za mu ji tsoron fara duka irin su ne, wanda dukkan ya zo ya taɓa sallah to irin su ne. Kwarai da gaske. Kana jin da zai ce ma abu kaza ma babu. Magana ta kare kun kai ka tafi abin da Allah ya yi maka. Eh, ka bar baba da inna ko ka tafi. Allah ya kare mu. Eh, ƙwarai da ka bar tsoho da mama suna sallah, kai ka tafi. Allah ya kare mu. Sai ya ce
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم، أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم.
Ya ce mana
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Suka ce wa mabiyansu dai suna horon su kenan. Amma in dai imani ne na gaskiya, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Haka ne ko? Kar ku yadda ku yi imani da su daga ni sai dai wanda ya bi addinin ku kun samu kun jawo shi. Na ba ka da. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Yace kul ko inna hudallahi, innal huda, Annabi Muhammadu ka gaya musu innal huda, abinda ake kira shiriya wanda za a tafi aljanna da ita, hudallahi, ita ce shiriyar Allah. Me yasa suke kulla irin wannan makirci? Allah ya ce an yuta a hadin bisa da ma utitu. Da suna so a ba ɗaya daga cikin su misalin abin da aka ba su nan. Ai wannan abu a kadannin indi an fusi, haka Allah ya faɗa. Don hasadan da take kansu daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna jiran annabin ƙarshe nan, littafin su ya cika cewa akwai annabin ƙarshe mai daraja wanda za a danka masa duniyar nan gaba ɗaya tana hannun su ne wa'azinta. Suka ce a babu shakka daga cikin mu ne, daga cikin mu ne, domin mu ne da annabawan da aka kare sai aka kai shi jaziratul arab aka tsirar da shi da roƙon Annabi Ibrahim alaihi salam. To daga nan wannan hasada Yahudu da Nasara suke wa Annabi Muhammadu, suke wa musulmi har tashin kiyama. Za mu yi mutuwan kasko. In ji Allah, an yi wuta a hadin musu da ma utikum au koko in ba a ba su ba, tunda an ba ku Annabi Muhammadu da Alqur'ani, su lallaba su hana ku aiki da shi ga shi a gaban ku. Yuhajjukum inda rabbikum, su kafa muku hujja wajen ubangijinku. Ku ce aka sana Allah da mu kama da mun yi aiki da shi. Jama'a, yi mutuwan kasko ko ba a yi ba? Qul innal fadala ko Annabi ka gaya musu innal fadala, lalle falala ta zaɓen Annabi, falala ta naɗa manzoncin ƙarshen nan, biyadillahi, a hannun Allah yake. Ba su ne masu zaɓa ba. Allah in zai naɗa bai ce to a kada a kwamitin masu zaɓen sarki ko Allah baya wannan. Sai dai kawai a ji kalan an zaɓi mutumin nan, ko kana son ka ko ba ka son ka, Allah ya zaɓe shi. Allah ka ya ce biyadillahi, yana hannun Allah wannan zaɓe na falalan annabta. Yu'tihi, yana ba da shi man ya sha'u, ga wanda ya ga dama, kamar yadda ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bashi. An magana ta ƙare. Wallahu Allah wasi'un alim. Allah mai wacin baiwa ne, baiwan Allah baya ƙarewa, kuma in yazo ba da ita baya shawara. Alimu ko masanin komi. Ai Allah ya san inda yake aje manzancinsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Su za su faɗa wa ga inda Allah ya dace ya aje manzanci, ko dai Allah ne ya san inda zai aje manzanci. Sai ya ba Annabi Muhammad kuma ya ga dacewarsa. Sai ya ce
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ka gaya musu yahtassu menene? Yahtassu bi rahmatihi. Allah yana keɓance rahamarsa ta naɗa annabta, a ce an naɗa ka annabi ƙarshe, duk duniya kai ne mai aiki da ita. Ai rahama ta tabbata. To yana keɓance wannan rahama ta kamar ya sha'u, kamar wanda ya ga dama, kamar yadda ya keɓance ta ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko kana so ko ba ka so, shi ne annabin ƙarshe. Ko kana so ko ba ka so, kowane annabi ariyarsa aka aiko shi, kuma kace wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Akwai darajar da shi wannan haka Allah ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ce menene? Wallahu dhul fadlil azim. Allah shine ma'abucin sa falala al-azim mai girma. To yayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan falala, kuma duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ta shafi shi. Sai ya ce
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Yanzu Allah yana toyawa ne. Kun ji dai abin da Yahudu da Nasara ke shiryawa musulunci da musulmi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin kuma bai susa wa a aiko ai ba duk suka taru suka ba daidai ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjuduna yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ko har zuwa ƙarshe. Allah ya ce akwai masu imani kuma daga cikin su. Wa'annan masu imani su ne Allah ke cewa in an tada kiyama yu'tikum kiflaini min rahmatihi. In an ba mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yankin ɗaya na abin da suka aikata na lada, to ku Yahudu da Nasaran da annabi ya zo kuka bi shi kai musulunci, za a ba ku yu'tikum kiflaini min rahmatihi, a ba ku ladan bin littattafan ku na da manzon Allah ya zo littattafan ku sun ce ku bi shi, kun bi shi, za a sake ba ku. Akwai riba ko babu? To shine Allah ya ce wa min ahlil kitabi, daga cikin Yahudu da Nasara akwai wanda man in ta'amalhu bi qinṭari, ko wanda in ka bashi amanan qinṭari, taskan dukiya mai yawa, yu'addihi ilayka, idan amanan ta zo ka'idarsa zai dawo ma da kayan ka, komai bai taba maka ba. Mana ka zo ne mutum kuma eh mana sai an yi ka akalla ne yu'addihi ilayka. Wa minhum, daga cikin su kuma, man in ta'amalhu bi dinari, idan ka amince da su da sisi ɗaya, shine dinari, sisi, kun san sisi ko? Da sisi ɗaya ka ce ga amana, la yuwaddihi ilayka, ba zai dawo maka da shi ba, ya tafi kenan. Yaya in ka ba shi miliyoyi? Eh, akwai rigima a wajen baka. Illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka dawwama a kansa kayi tsaye, baka kawo min ba zan kai ka hukuma, baka kawo min ba zan kai ka hukuma. Malam baya so ya bayar, yana so ya ci amana daga cikin su. Yau yanzu babu a dai shi wannan illa ma dumta alaihi qa'ima. Zalika, abin da yasa in an ba su amana wa'annan miyagun ba su su dawo da shi, bi annahum sukan ce qalu ko laysa alaina fil ummiyina sabil. Idan muka ci kuɗin jahilai, wani laifi muke da shi? Kaji, in muka ci kuɗin jahilai, kaga ma yanzu ne suke yi ke. Eh, in muka ci kuɗin jahilai ai ba mu da laifi. Mujahidi ne ya sani, ai kai ma za ka sani. A ƙwarai kuwa, kuɗi ko yawa ya kaci, inda ba hanyar Allah ba, ba hanyar alheri ba, ta hanyar miya ba mummunar hanya, kai ma za ka gane kuyanka. Laysa alaina fi ummi sabil. Kaga wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, gashi suna yankawa Allah ƙarya. Yaushe Allah ya ce in ka ci kuɗin wani da wani ba ka da laifi? Babu. Kaga ƙarya suka yi wa Allah. Wa hum ya'lamuna, alhali suna sani.
Domin da tafi da duk hana wannan. Sai ya ce:
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah ya ce bala, ƙarya suke da suka ce in sun ci kuɗin wannan, sun ci kuɗin wannan, ba su da laifi. Allah ya ce bala man awfa ko wanda duk ya cika bi ahadihi, da alƙawarinsa na amana da aka kulla da shi, wata ya tsare dokokin Allah, ya kawo amanan nan daidai, ya ce ni fa inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muttaqina, Allah na son masu tsoron Allah. Ashe an baka amana ba ka ci ba ka dawo da ita yana daga cikin nau'in tsoron Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu a cikin irin waɗannan mutane da gaskiya. Jama'a musulmi, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta dukkan ɗan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Jama'a musulmi, Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya lafiya. Allah ya zauna da jihohinmu ɗin na Najeriya lafiya. Allah ne muna roƙonka, muna nanatawa, wannan zaɓe da za a yi, Allah ka sa shi a yi shi lafiya, ka sa a yi lafiya Allah, kar ka tayar mana da fitina, kar ka bari fitina ta tashi mana, wanda ta ummu saliha wa saliha tana haɗa mummuna da mai kyau ta gaba gaba ɗaya. Kun ga dai abin da ya faru, ba wanda bai shafa ba nan, haka ne? Ga kanti a kulle a cike, ba za ka je ka buɗe ba, ya shafe ka, kai ba kai faɗa ba, ba kai niyan faɗa ba. Yan uwa musulmi, to Allah ka zama da mu lafiya, Allah ka samu gama lafiya, ya ba mu lafiyar jikunan mu. Kuma Allah Ubangiji ka biya mana bukatun mu, masu neman aiki kowane iri, Allah Ubangiji ka taimake mu ka ba su. Allah ka biya mana buƙata. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.